Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a ji yadda a Karkasara da ke a yankin karamar hukumar Tarauni kirzi ya rage a baiwa hammata iska bayan da wani magidanci ya buɗe gidan kallon ƙwallon ƙafa a jikin makarantar Islamiyya, inda magidanta maza da mata suka taru tare da cewa ba su lamunci hakan ba.
A matsayin mu na 'yan unguwa musulmi cikakku, 'ya'yanmu suna karatu, muna sallah a wannan masallaci, a zuwa ce za mu gidan wasa, ba za mu yadda ba.
Sannan za a ji yadda rahotanni suka nuna yadda babbar kotun shari'ar Islama da ke a Ƙofar Kudu a nan birnin Kano ta wanke dakataccen kwamishinan jihar Jigawa Auwalu Ɗanladi Sankara daga tuhumar nan da ake masa ta bibiyar matar aure. Sai dai kuma mijinta Nasiru Buba ya ce wannan zancen birne in ji tusa.
Gaskiya wannan labari ba gaskiya ba ne, saboda mu a namu sanin wannan magana har yanzu tana gaban hukumar 'yan sanda, ana kuma kan bincike a yanda muka rabu da shi mai girma AIG ranar Alhamis ma kenan.
Haka kuma za a ji yadda a Rimin Gado wani matashi ya burma wa kansa wuka bayan da kiɗan gangi da ya kunna a wayarsa ta salula ya tsima shi.
Shi ƙarfe da kake gani kura ne, ko kana da maganin, lokaci guda zai iya kaucewa a jikinka, wallahi ka yanki kanka.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton gami da ma yadda mutane uku suka mutu jim kaɗan da ɓullar cutar kwalara a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi Kudu da ke a yankin ƙaramar hukumar Tarauni a nan birnin Kano, kuma aka danganta hakan da yadda magidanta suke haɗa sokawe da kwalabati. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka, tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda aka tada jijiyoyin wuya a harabar bankin Union Bank da ke akan titin Gidan Zu a nan birnin Kano. Magidanta maza da mata ne suka yi dafifi a harabar bankin na Union Bank da ke akan titin Gidan Zu, inda ƙirzi ya rage a bawa hammata iska a tsakanin dandazon mutane da kuma jami'an tsaron bankin.
Sunana Nura Said Gidado. Na ga a cikin personal account ina, na ga ina da kuɗi, to amma kuma sai na ga babu 10,000 a cikin kuɗin. Ba kuma wani alert, babu komai na abin nan. Sai na ɗauka ma dai ko yawan transaction ɗin da nake ne ko ni ne na abin nan. So sai da na zo nan tukun sai na tarar da sai mutane kowa na complain akan irin wannan abin nan ne. Wannan ya ce an ɗaukan masa wannan, wannan ya ce an ɗaukan masa kuɗi.
A cewar dandazon mutanen, suna zaman zaman su suka wayi gari bankin yana cire musu dubunnan kuɗaɗe ba tare da amincewarsu ba. Daga cikin masu koken akwai wanda ya ce bankin ya cire masa naira 300,000 ba kuma tare da saninsa ba.
Akwai wani ya zo yana complain, shi ma 300,000 an cire masa, kuma shi ma ba alert, shi ma yana shiga ya ga an cire, ba wani alert.
Ko shi ne wannan na gan shi a firgitan nan?
Eh, shi ne ya tsallaka titi mashi. Ya fita, ba mu san inda ya ba. Ba wani dalili dai, kawai an cire kuɗin. Gashi mun zo kuma bankin ma sun hana shiga. Kuma tun juma'an ma sun hana ma, ba network.
Gabaki ɗaya ba za ka balance ɗinka ma ba za ka gani ba.
Na zo wajen ƙarfe 10 zan yi cefane, na tura kuɗin sun tafi daga akawun ɗina, shi kuma ba su je can ba. Kuma bayan nan an turo min 100,000, shi ma sun fita daga can. Yanzu sai rigima muke da mai POS, ya ce shi sun fita, ni kuma ba su dawo min ba, ba su zo min ba, shi kuma ba su koma mai ba. Wannan dalilin ne yasa na garzo banki in ji dalili. To kuma ina zuwa na tarar da matsaloli, ga sanan mutane sama da guda 50 suna ta matsala, daga mai 10,000 sai mai 300,000 sai mai 7,000 sai mai 2,500, gashi nan dai kowa da irinsa.
Hakanan su ma mata na taras da su dukkaninsu cikin damuwa a harabar bankin, inda suka koka da cewa kuɗaɗen cefane bankin ya kwashe musu.
Ni ma dai 10,000 din aka cire min a cikin account ɗina.
Ai ba yawa
Friday. Wani irin ba yawa? Yallaɓai, an turo kuɗin cefa ne ga yara. Kaga ko ai da yawa, 10,000, kuma ba wani bayani, ba wani gamsasshiyar amsa. Mun zo ga mu mun cika a guri. Kuma tun ranar Friday ɗin nan sun yi hacking network. Ba za ka yi transfer ba, ba za ka ciri kuɗi ba. Kana son kai bukatu, gashi an cire maka kuɗin kuma an hana ka network ɗin.
To akan hakan ne na gana da manajan bankin na Union Bank da ke akan titin gidan zu a nan birnin Kano, ko da yake bai so na ambaci sunansa ba ko kuma na sanya muryarsa, amma dai ya ce wannan matsala ta fi shafar dukkanin masu amfani da tsarin nan na USSD wajen hada-hadar kuɗaɗensu, walau duba balance ko kuma sayan kati ko kuma yin transfer. Sai dai ya ce kamfanonin layukan sadarwa na telecoms suke da alhakin yadda ake amfani da USSD, kuma su ya kamata a biya ladan kuɗaɗen da aka yi amfani da network ɗinsu na USSD. A don haka ya ce kuɗaɗen da mutane suka gani ana cire musu kuɗaɗen biyan bashin amfani da USSD ne da suka yi daga watan Agusta na shekarar da ta gabata zuwa yanzu, inda aka haɗa jimillar kuɗaɗen ake kuma cirewa daga asusun al'umma a halin yanzu domin a biya kamfanonin na sadarwa wato telecoms. Hakanan babban jami'in bankin na Union Bank da ke a titin gidan zu a nan birnin Kano ya ce a halin yanzu suna ƙoƙarin kyautata ayyukan na'urorinsu wato system upgrade, shi ya sanya ma komai ya dakata, amma da zarar komai ya daidaita za su duba matsalar kowa tare da dawo da kuɗaɗen waɗanda aka ciri kuɗaɗensu ba bisa kima ba. Sai dai da na tambaye shi dangane da yadda aka kwashe wani mutum naira 300,000, sai ya ce wannan babban batu ne da sai an bincika sosai da sosai, amma ya ce bankin Union Bank baya cinye kuɗaɗen al'umma, sai ma ƙoƙarin share musu hawaye dare da rana. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a Karkasara rikici ya ɓarke bayan da wani magidanci ya buɗe gidan kallon ƙwallon ƙafa a jikin makarantar Islamiyya da masallaci. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga mu leƙa ƙauyen Butu-Butu da ke a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da rasuwar wani matashi Yusuf Garba a sakamakon sauraron kiɗan gangi. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce matashin ɗan shekara 35 da haihuwa a duniya ya kunna kiɗan gangin ne a wayarsa ta salula, inda daga bisani kiɗan gangin ya zabure shi, inda babu zato babu tsammani ya rarumo wata sharɓeɓiyar wuƙa tare da cakawa a cikinsa kuma da ƙafarsa, kuma tun kan aje ko ina ya ce gagarin kunan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi al'umma da su kasance masu kula da ƙoshin lafiyarsu da kuma rayukansu tare da kaucewa gwada ƙarfe a makasa domin gudun ɓacin rai. Makamancin hakan ya taɓa faruwa inda a wani shirinmu na ranar 7 ga watan 4 na shekarar 2020 aka ji yadda wani matashi ya ce gagarin kunan jim kaɗan da dukansa a gurin wasan gangi. Shin ko ya dace ko da mutum ya ci maganin ƙarfe ya riƙa gwadawa kuma a makasa? Ƙaura Mamuda ɗan ƙaura Alhaji Shehun Nakura wani ɗan gado ne ta fuskar tauri ya ce ai hakan bai dace ba.
Laifin ya fi a gurin masu maganin ƙarfe. Mutum zai zo ya ce da kai ka bashi maganin ƙarfe. Maimakon in ba za ka bashi ba ka faɗa masa gaskiya ba zai samu ba. Sai ka zo ka ɗabo wanda ma ba shi ba ne sai ka bashi. Shi kuma tunaninsa takamarsa ka bashi abu. Ina tunani ko yana takama ka bashi abu magani. Ina tunanin ai na shan maganin ƙarfe, wani ya ban maganin ƙarfe kaza. Saboda haka da ya ji gangi ya ratsa kawai sai ɗau abu sai ya buga a jikin shi. Saboda haka sai a samu matsala. Saboda haka kaga ina kira da mutanenmu mafarauta da su kiyaye irin wannan, su daina irin wannan. Mutum ya zo ya ce kai masa ka bashi maganin kaza, maimakon ka bashi sai ka ki bashi, ka bashi wani abun daban.
To amma wani ka iya cewa idan mutum bai gwada ba ta yaya zai gane cewa yana da maganin tauri? Ga ƙaura Mamuda ɗan ƙaura Alhaji Shehun Nakura.
In dai magani ne, magani mai ansa magani, har kana amfani da shi, kana amfani da shi yau da kai da kanka ma sai an ce gwada ba za a gwada. Ka gane? Amma da ka an baka magani sai a ce da ka sha wannan kai ma kai ka gwada kaza. Ni a tunani na ina gana akwai kuskure a ciki. Shi ƙarfe da kake gani kura ne, ko kana da maganin ko kana da maganin lokaci guda zai iya kaucewa a jikinka, wallahi ka yanki kanka.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rafa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono kasuwar kantin Kwari da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai wannan batu ya min daɗi, ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Dabel Oil shi ne lafiyar girki yarda.
Zamani abokin tafiya, sanannen kamfanin nan da ya fice wajen samar muku da man girki mai kyau da inganci wato Dabel Global Trade Ventures a yanzu haka ma ya ci gaba da samar muku da mayukan girki da aka fi sani da Dabel Pure Vegetable Oil da kuma Dabel Refined Sunflower Oil. Mayuka ne da suka kasance gagara gasa wajen ma'abota girke-girke da soye-soye. Dabel Pure Vegetable Oil baya konewa balle daskarewa, ga daɗi, inganci da sauƙin sarrafawa, yayin da Dabel Refined Sunflower Oil ya kasance mai da ke inganta lafiyar zuciya ya kuma magance matsalar olsa komai kankantarta har ma da sauke hawan jini, sannan yana rage cholesterol. Man girki na Dabel Sunflower ya samo asali ne daga 'ya'yan itatuwa na sunflower, kana yana ɗauke da vitamin E. Za a sami mayukan girki na Dabel Pure Vegetable Oil da Dabel Refined Sunflower Oil a rumfar Alhaji Rabi Ya'u da ke number 35E a Ado Bayero Road a kasuwar Singa, ko kamfanin Dabel Global Trade da ke number 42 rukunin ƙananan masana'antu da ke Sharaɗa duka a birnin Kano, ko a kira 08065944310 da 08133330136. Dabel Oil a girki shine mafita.
Dabel Oil ne dai ɗanɗano na shi na.
To madalla, to yanzu kuma sai rahoton gane mini hanya. Inda a Karkasara rikici ya barke bayan da wani magidanci ya shiga unguwar da rana tsaka tare da buɗe gidan kallon ƙwallon ƙafa a jikin wata makarantar Islamiyya da kuma masallacin da ake sallar kamsu salawati. Ado Umar Santar Lungu na daga cikin dattawa a unguwar ta Karkasara da suka koka a kai a yayin ganawarsu da Abubakar Ɗahir ya kasai.
Ganin wani mutum ya zo yana gina gidan wasa a kusa da masallaci da kuma makarantar Islamiyya, wanda wannan makaranta da masallaci a haɗe suke, a ce gwamnati ta zo ta duba wani abu wanda al'umma suka yi mata korafi wanda kuma bai dace ba, ba wani wakilin gwamnati ko makarantarsa da ya sha'awar wani abin da yake faruwa, ta zo ta dakatar da shi ya ki tsayawa. To kaga dole da mu dattawa da matasanmu hankali ya tashi. Bukatar mu shine mu tabbatar ma da shi mai wannan aiki a matsayin mu na yan unguwa musulmi cikakku, ƴaƴanmu suna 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 ilimi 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 cikakku, ƴaƴanmu Cikakku, ƴaƴanmu suna ilimi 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 cikakku.
'Ya'yanmu suna ilimi cikakku, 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 'ya'yanmu suna ilimi cikakku.